Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na fito a cikin ɓacin rai da wani irin abu da yake tafarfasa ta a zuciya. Ya ilahil alamina, ba gwamnoni ne a Najeriya, ba sanatoci ne a Najeriya, me yasa aka yi 'yan majalisar dattijai da 'yan majalisar tarayya? Fi sabilillahi, abin da yake faruwa, Zulum shi kaɗai ne gwamna a arewa, Zulum shi kaɗai ne gwamna a Najeriya. An sa bawan Allah a gaba. Kullum idan ka ji an ce an kai hari, an kai Zulum hari, an kai hari, ba za ka ji an ce kowane gwamna ba sai dai Zulum, saboda shi yake da gaskiya. Mai gaskiya ne, baya cin amanar talakawansa, kuma shi ba ɓarawo ba ne. Shi yasa ake ta wannan cece kuce din a kansa, ake neman rayuwarsa. To wallahi, wallahi, wallahi azim, da izinin Allah, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya kula da rayuwar Zulum. Allah sai ya ci gaba da bashi kariyar da yake bashi. Kuma wannan abin da ake a arewa ya yi yawa, ya yi yawa. Jam'iyyar APC ɗin nan fa, fitowa aka yi aka ce za a yi jam'iyyar APC, aka haɗa jam'iyyu da dama, aka ce an yi maja saboda a kawo ƙarshen wannan tashin hankalin da ake. Amma tsakani da Allah da Annabi, yanzu an koma ba abin da ake yi. Kullum sai a ce an je an kai hari Maiduguri, an kashe mutum. Fi sabilillah, kuna kallo ake zubar da rayuwar al'umma. Jama'a, gwamnoni, ku fito ku yi magana mana idan abin nan naku na Allah da Annabi ne. Yan majalisa, ku fito ku yi magana mana. Yan sanatoci, ku fito ku yi magana mana. Fi sabilillah, kullum ba gwamnan da ake shan kansa sai Zulum, sai Zulum kullum. To ka ci gaba da yin ƙoƙarin da kake yi, Baba Gana Umara Zulum. Allah yana tare da kai. Wallahi, wallahi sai makiyanka sun ji kunya. Wallahi, wallahi sai sun ji kunya, sai ka kai su ƙasa. Alfarman manzon Allah, yanda ka fara lafiya haka zaka gama lafiya. Kuma kullum addu'an mu gare ka, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya zama wakilinka a rayuwarka da mu gaba ɗaya. Allah i kare ka. A faɗi gaskiya ba za a faɗi gaskiya ba. Kullum sai dai a rinka yan birin birin a Najeriya. Me wannan shugabanci ne? Tsakani da Allah da Annabi, ba tsaro, an ba tsaro kwata kwata. Fi sabila, irin wannan abun kunya da yake faruwa, gashi nan jami'an tsaro wai su suke kidnapping yanzu, su suke kidnapping yanzu. Gashi nan a kafafen yada labarai magana ake, wai sai su kama Fulani, wai sai a karɓi kuɗi, amma an yi shiru, an ce an hukunta su. A fito a nuna wa duniya abin da suke ba daidai bane ba. Dan Allah dan Annabi, Baba Buhari, ka canja mana. Muna da sauran lokaci, kullum ina faɗa muna da sauran lokaci, a canja mana, mun gaji. Wannan wani irin bala'i ne? Ga ƙasa ba kuɗi, talauci yayi yawa, ba kuɗin shiga, albashi ma yanzu ya kasance sai ma'aikacin gwamnati wata kwana 32 da uku ba a bashi albashi ba, yana yaya zai ci? Ba sana'ar da zaka fita ka yi, ba dole ba an tattara komai, an riƙe komai, ai mobilization a taimaki al'umma. Mu muka fito muka yi zaɓe, don haka wallahi na gindinka Baba Buhari, ka canja su, wallahi talla a taimaki al'umma. Amma wannan kashe mu rabar da suke yayi yawa, zalunci yayi yawa. Ba abin da ake in ba zalunci a Najeriya ba. Sai a rinka bin masu gaskiya ana kama su, abu wasu gwamnonin akai musu hari mana, barayi da suke sata. Sai shi da ya fito tsakaninsa da Allah ya nuna wa talakawansa ƙauna, ya nuna wa talakawansa soyayya. Yanzu wannan abin da jami'an tsaro suke yi, ana ƙoƙarin a kama kidnappers a can, an zo kuma an zo an ce wai an samu 'yan sanda wasu suke yin kidnapping suna karɓar kuɗin fansa, amma an yi shiru. To wallahi sai mun fito mun faɗa, wallahi, wallahi sai mun fito mun faɗa, sai dai a tsire mu.